Ɗazu wata baiwa Allah ta yi min tambaya akan mafarkin tsutsa, sai na ga cewa ai ba mu yi bayani a kansa ba. Saboda haka sai na tattara mana bayanai muhimmai dangane da mafarkin tsutsa a wannan bidiyon. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato ita tsutsa tana yin nuni a bisa gushewar damuwa da ɓacin rai, amma idan kaga tana fita daga jikinka, tsutsa tana ta fita daga jikinka, tana ta fita daga jikinka, to wannan yana ba da labarin damuwa ce take fitan maka da ɓacin rai. Sannan ita tsutsar in kai mafarkinta gata tana fitowa daga bakinka, to wannan yana nuni gaskiya ba a son haka, domin kaman saɓani da matsaltsalu ne tuli ga sunan, kuma dukkaninsu sababin ƴan uwanka ne, wanda wato ƴan uwa ko kuma a ce na kusa, wanda kaman su suna ba su so ka ci gaba. To ga rigingimun su nan da matsaltsalun su za ka yi ta fama da su. Don haka in kaga tana fita daga bakinka, kaga sai ka tashi kai dafa'i a nan, abin da ake buƙata kenan. Kamar yadda takan yi nuni in ka ganta da yawa gata, takan yi nuni a bisa zuriya, ƴaƴa ko kuma jama'ar da za a shugabanta. Sannan na huɗu, ita takan yi nuni a bisa aiki tuƙuru don tabbatar da samun arziki ko kuma gado. Ta yi ko hargitsin gado, amma za ka kai kawo kuma za ka ci nasara a baka haƙƙinka, ko kuma a'a kana yin aiki tuƙuru, ko kuma ana maka bishara za ka yi aiki tuƙuru ba ji ba gani don samun arziki. Idan ka ga ta shiga jikinka, to ana ma bishara da samun amfaninnika ta ɓangaren ƴaƴanka kenan. Za ka mori ƴaƴanka, kana da ƴaƴa za ka more su, ko ana ma bishara za ka samu yaran da za ka dinga samun amfani daga gare su. Amma matan aure in ta ga tsutsotsi da yawa a gidanta, to ishara ce da take nuna cewa tana fama da matsaltsalu da yawa a cikin gidan, kuma ana mata gargaɗi da ta tashi tayi taka tsantsan. Tana fama da mushkiloli na zamantakewa na gida, to kuma tayi taka tsantsan, idan ba haka ba to al'amura za su ci gaba da hargitsewa. Kaga ita ma wannan ana mata gargaɗi, tana buƙatar addu'a. Ita kuma budurwa in ta ga tsutsa da yawa, to ita ma wannan gargaɗi ne, wato za ta iya fuskantar wato aza, cutuwa. Cutuwan nan ko da kwa cutar baki, ma'ana za a yi cutar baki, ina nufin ai ta aibata ta, ai ta zaginta, ai ta gulmanta, ai ta ɓata ta, ai ta mata abubuwa iri daban-daban wanda in ta ji ba za ta ji daɗi ba, shine al'adha. Idan mutum ya yi mafarki tsutsa ta fita daga zakarinsa, to wannan yana nuni cewan mutum yana aikata wasu ayyuka na saɓe-saɓe wanda ba su kamata ba. Irin su ko zina da wasunsu, haka suka fassara. Ko ana mai gargaɗi zai iya faɗawa, to yayi taka tsantsan, yayi hankali. Idan kuma mace ta ga ta fita daga farjinta, to idan mai ciki ce ta ganta tsutsar fara, to za ta haifi ƴa ne mace kyakkyawa mai kyakkyawan ɗabi'u. Idan kuwa budurwa ce ta ga hakan, to ita ma gargaɗi ne. Yawwa, ita ma gargaɗi ne, tayi hattara, za ta iya faɗawa cikin saɓe-saɓe, ko kuma in tana cikin saɓe-saɓen to ana mata gargaɗi ta bari. Idan ta fito daga ciki kuma, to mutum zai rabu da wasu mutanen banza ne. Ko da addu'a ake wa yaro yana da abokan banza masu sa shi abubuwa da ba su kamata ba, sai aka yi mafarkin tsutsa ta fita daga cikinsa, to zai rabu da su insha Allah. Kamar yadda fitatta daga dubura ita tsutsa ɗin, shi ma alama ce ta cewa mutum yana haikewa wasu laifuffuka da wato wasu al'amura wanda kamar wasu suna cutuwa da wa'innan abubuwan da yake yi, suna cutuwa da wa'innan abubuwa da yake. To wannan su ne a taƙaice Bayanai dangane da mafarkin tsutsa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu. Wa assalam.